Rusa majalisar ministoci tare da ba wasu 'yan adawa damar su shigo cikin gwamnati a dama da su na ɗaya daga cikin abubuwan da al'ummar wannan ƙasa da ma kuma wasu ɗaiɗaikun ƙungiyoyin fararen hula a cikin wannan ƙasa ta Nijar suke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a cikinsa. Tun bayan da shugaba Bazoum ya bayyana aniyarsa ta rusa majalisar ministoci tare da ba wasu 'yan adawa damar su shigo cikin gwamnati a dama da su, wannan abu yana ci gaba da haifar da cece-kuce a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Tuni dai wasu daga cikin al'ummar wannan ƙasa ta Nijar suke ganin ko shakka babu wannan yunƙuri na shi shugaba Bazoum abu ne mai kyau. Ba don komai ba, wasu suna ganin hakan zai haɗa kan 'yan siyasar wannan ƙasa ta Nijar. Wanda kuma ana ganin idan ta tabbata kan 'yan siyasar wannan ƙasa ta Nijar ya haɗu wuri guda, to ko shakka babu wannan ƙasa za ta samu ci gaba na musamman. Ma'ana dai wasu suna ganin hakan zai taimaka wajen samun ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Kuma wasu suna ganin hakan zai kawo ƙarshen wani cece-kuce na siyasa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Kuma wasu suna ganin hakan zai kawo ƙarshen zazzafar adawa da ake yi ta siyasa a cikin wannan ƙasa, wanda sanin kowa ne cewa a duk lokacin da wani abu na siyasa ya tashi a cikin wannan ƙasa, ko kuma wani abu wanda ya shafi gwamnati a cikin wannan ƙasa ya tashi, ko shakka babu 'yan siyasa na jam'iyyun adawa suna fitowa su yi suka kuma su caccaki gwamnati a suka irin ta siyasa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wasu kuma suna ganin idan ta tabbata cewa 'yan siyasar sun haɗe kansu wuri guda kamar yadda shi shugaba Bazoum ɗin ya buƙata, ko shakka babu hakan zai kawo ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa. Wanda kuma idan aka samu ci gaba, to ko shakka babu fa al'ummar wannan ƙasa za su samu haɓaka tattalin arziki, za su samu aikin yi, za su samu ci gaba ta fuskoki da dama a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To amma fa a ɓangaren wasu daga cikin jam'iyyun adawa ko kuma magoya bayan jam'iyyun adawa, za a iya cewa abin ba haka yake ba, domin ko su suna ganin wannan gazawa ce ta bayyana a fili na wannan gwamnati ta shugaba Bazoum, wanda a ce wasu gwamnatin ta kasa taɓuka wani abin a zo a gani a cikin wannan ƙasa, sai ta gayyaci wasu daga cikin jam'iyyun adawa sun zo sun kama mata, sannan za ta iya yin wani abin ku zo mu gani a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda suka bayyana ko shakka babu wannan gazawa ce a fili, kuma gazawa ce ta bayyana ta nuna cewa wannan gwamnatin ba za ta iya yin wani abun ku zo mu gani ko kuma wani abu na ci gaba a cikin wannan ƙasa ta Nijar ba. Tuni dai za a iya cewa gamayyar haɗakar ƙungiyoyin jam'iyyun adawa suka yi watsi da wannan buƙata ta ita gwamnati ta shugaba Bazoum na buƙatar wasu daga cikin jam'iyyun adawa da su zo su shigo cikin wannan gwamnati a dama da su. Duk da cewa tuni dai wasu sun amsa wannan kira na shi shugaba Bazoum, wanda tuni ma an ba wasu daga cikinsu mukamai domin dai a dama da su. Kamar yadda kuka ji a jiya mun kawo muku rahoton da ke cewa Alhaji Ibrahim Yakuba tuni ya dangwarar da siyasar adawa a cikin wannan ƙasa, ya kuma rungumi gwamnati domin dai shi ma a dama da shi a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda kuma isassake da wuya tuni aka ba shi mukami na ministan makamashi a cikin wannan ƙasa ta Nijar, da ma kuma wasu sauran manya-manyan mukamai a cikin wannan ƙasa ta Nijar da aka yi alƙawarin cewa za a ba wa fartinsa idan ya aminta ya biyo wannan farti. To amma dai su a nasu ɓangaren gamayyar ƙungiyoyin jam'iyyun adawa suna ganin wannan gazawa ce, kuma sun yi watsi da wannan buƙata wanda suka nuna rahin amincewarsu da su biyo gwamnati, wanda a ce wasu su amince su bi gwamnati abu ne wanda a kawai wanda a ce wasu abu ne wanda sai dai a sake lalata ƙasa ba wai ci gaba ba. To tuni dai ƙungiyoyin fararen hula na ƙasa da kuma wasu ɗaiɗaikun ƙungiyoyi a cikin wannan ƙasa suke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a dangane da wannan batu, inda da su ma al'ummar ƙasa, talakawa da 'yan kasuwa da masu kuɗi, yara da manya, maza da mata, za a iya cewa su ma suna ci gaba da a tofa albarkacin bakinsu a daidai wannan lokaci. Da yawar wasu daga cikin al'ummar wannan ƙasa ta Nijar suna goyon bayan wannan yunkuri na shugaba Bazoum, wanda suke ganin cewa hakan zai kawo haɗin kai kuma zai kawo ci gaba a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To amma dai masu sauraro, za mu iya cewa ku ba mu san ra'ayinku a dangane da wannan batu ba, wanda yake a matsayinku na 'yan ƙasa kuma kuna da damar ku tofa albarkacin bakinku ko kuma ku bayyana ra'ayinku a dangane da wannan batu na shi shugaba Bazoum na rusa wannan majalisar ministoci tare da bawa wasu 'yan adawa damar su shigo cikin wannan gwamnati A dama da su, wanda kuma ake ganin wannan shine karan farko a tarihin wannan ƙasa ta Nijar wanda ba a taɓa yin sa ba, wanda wani shugaba irinsa majalisar ministoci ko kuma i buƙaci 'yan adawa da suka yaƙe shi a lokacin a zaɓe, ko kuma a ce a lokacin zaɓe, wanda shi wani shugaba ya ba su kuma dama da su zo a tafi da su a cikin wannan gwamnati ta wannan ƙasa ta Nijar. To amma dai za a iya cewa akan shugaba Alhaji Muhammad Bazoum abin ba haka yake ba, don ku tuni shi shugaba Bazoum ya amince 'yan adawa su zo su a haɗa kai da su a ceci wannan ƙasa, wanda a cewar shugaba Bazoum, ko kuma a ce a cewar manufar shugaba Bazoum, a zuwa su ba da gudunmuwarsu ko kuma su zo a haɗa kai, ko shakka babu wannan wani ci gaba ne a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Amma rashin amincewarsu da su zo a ba su ba da tasu gudunmuwar, hakan tamkar dawo da wannan ƙasa baya ne, wanda kuma a cewarsa ci gaban wannan ƙasar shine ci gaban kowanne mutum a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To ko shakka babu wannan batu dai na kawo 'yan adawa su shigo cikin wannan ƙasa na ci gaba da haifar da cece kuce a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda idan ba ku manta ba su kansu ɓangaren gwamnati mai mulki, a ɓangaren jam'iyya mai mulki wato ta PNDS tarayya kenan, wanda ita ce take mulkin wannan ƙasa ta Nijar, suna ganin wa rashin amincewarsu da wasu mutane da suka yaƙe su a lokacin neman yaƙin zaɓe a ce kuma an ba su dama a cikin wannan gwamnati domin a dama da su, ko shakka babu wasu suna ganin rashin dacewar hakan, inda kuma wasunsu suke ganin wannan abu ne mai kyau duka dai domin ci gaban ƙasa ne, kuma ana yi ne domin ci gaban ƙasa, wanda kuma wasu suna ganin ko shakka babu shi kansa shugaba Bazoum ya yi farar dabara domin jawo 'yan siyasar adawa, hakan zai kawo ƙarshen adawar da ake masa a cikin wannan ƙasa, kuma hakan zai ba shi dama ya ci gaba da mulki a cikin wannan ƙasa har a shekara 5 ɗinsa da ake fatan zai kammala, wanda kuma ana fatan ma idan ya kammala da yiwuwar isa ke neman tazarce na wani shekara 5 ɗin, wanda hakan zai bashi jimilla ya mulki wannan ƙasa ta shekara 10, kamar yadda tsohon shugaban ƙasa wato Alhaji Isu Muhammad yayi, wanda ya shi mulki wannan ƙasa tsawon shekara 10, wanda ko shakka babu shi ma shugaba Bazoum zai so a ce ya mulki wannan ƙasa tsawon shekara 10 masu zuwa. To al'ummar wannan ƙasa, ko kuma mu ce masu sauraron mu, muna fatan kuma za ku bayyana ra'ayinku a dangane da wannan batu na bawa 'yan adawa na siyasa damar su shigo cikin gwamnati a damar su, wanda kamar yadda kuka ji tuni dai Alhaji Ibrahim Yakuba ya bi wannan tawaga, akwai kuma sauran 'yan siyasa matasa wanda suka fito daga farti-farti daban-daban, wanda yake fartin su za a iya cewa ƙananu ne, ba su shahara kamar na shi Alhaji Ibrahim Yakuba, wanda ke tuni su ma dai za a iya cewa sun bi wannan gwamnati domin dai su ma a dama da su.